أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka. Idan masu saurare, ko in ce idan masu kallo ba su manta ba, a zaman mu da ya wuce mun kawo ruwaya ne wadda ita wannan ruwaya din ta zo ne daga Imam Sadiq alaihi salam, inda Imam Sadiq yake yi ma wani bawan Allah magana akan cewa ana dai ta magana ne akan cewa kyautata ma iyaye da girmama ma iyaye. Inda na san inda muka tsaya ne mun kawo ruwaya akan cewa take magana akan cewa mu kyautata ma iyayenmu ko da a ce a lokacin da suke raye ne ko bayan sun rasu. To lallai a wannan lokaci din na san mun kawo misalsalai da dama akan shi wannan kyautata ma iyaye din a lokacin da suke raye da kuma bayan sun rasu, shin wace irin kyautatawa ce ya kamata a ce mun yi ma waɗannan iyaye din. To na san a nan ne muka tsaya, a nan ne muka tsaya sai lokaci ya yi halin shi. To insha Allah za mu ci gaba da karanta ita wannan ruwaya din, idashan ta kenan. To sai ruwaya din ta ci gaba da cewa wa in amaraka an takhruja min ahlika wa malika faf'al. Ita wannan ruwaya din ta ci gaba da cewa a lokacin da suka yi maka umarni akan wani abu, to ka aikata wannan abun ko da ko a ce wannan abun zai sa tsakaninka da mutane, ko a ce iyalinka, za ka samu wani saɓani ne tsakaninku, to ka aikata wannan abu ɗin. To amma a wannan magana ɗin to akwai ɓangare da can wanda ya kamata a ce mutum ya shiga ɓangaren fiƙihu ya gano cewa to shin wannan nan guraren menene ake magana akan shi. Kada mutum ya ji wai an kawo ruwaya irin wannan sannan mutum ya ce to bai gane menene ake fahimta ba, sai mutum ya je ya amfani da ita wannan ruwaya ɗin. To lallai akwai ɓangaren fiƙihu, saboda ita wannan ruwaya ne dai kawai da muke magana akan cewa to ga abin da ita wannan ruwaya ɗin take magana akan shi cewa to kada mutum ya yi zaton ya ce to ai tunda an ce ko da a ce zan bata ma iyali na ne ko wani abu da sauransu, to shikenan. To lallai akwai wani ɓangare can kuma idan mutum ya je ɓangaren fiƙihu sai mutum ya je ya duba ya gani shin menene, shin akwai wannan magana din ya take a wajen ɓangaren fiƙihu kenan. To sai aka ci gaba da cewa fa inna dalika min al imani. To wannan abun, shi wannan kyautatawa din da abubuwan da muka kawo, to yana daga cikin imani kenan. Duk wanda ya kasance wanda yake kyautata ma iyayen shi a nan guraren, to wannan kyautatawa din sai wanda yake da imani shine zai iya kyautata ma iyaye. Menene yasa muka ce sai wanda yake da imani? Saboda lallai a zaman da muka yi na can baya, na san mun kawo misalsalai waɗanda suke magana akan cewa idan iyayenmu lokacin da ba su da lafiya da sauransu, na san mun kawo misalsalai akan cewa idan misali a ce iyaye ya kasance ba su iya tafiya, komai a nan guraren suke yin shi, wannan taimako ɗin nan da ƴaƴaye za su yi ma mutum, to lallai wannan taimako din sai mai imani zai iya yin wannan abu, ba kowanne ba ne ba zai iya yin wannan abu. To shine ita wannan ruwaya din ta ce to duk wanda yake irin waɗannan abubuwa din, to sai mai imani shine zai iya wannan abu. Wanda baya da imani lallai ba zai iya yin wannan abu ba, ba zai iya kyautata ma iyayen shi ba. To wannan kenan. To a nan ne muka kawo ita ƙarshen ita waccan ruwaya, wannan ruwaya din kenan. Dama wancan satin mun fara yin ta, to ba mu samu ida sata ba ne ba, a wannan lokaci din ne muka ida sa. To sai ruwaya ta gaba. Ita wannan ruwaya din ita ma an samu ta ne daga Abi Abdullahi alaihi salam, daga Abi Abdullahi alaihi salam, daga Imamu Sadiq kenan alaihi salam. To bari mu je a nan guraren shi kuma menene Imamu Sadiq alaihi salam yake mana magana akan shi. Ya ce qala, ya ce ya ati yawmal qiyamati shay'un mithlul kubbati. Aka ce wani abu zai zo ranar alkiyama, shi wannan abu ɗin kamar za a iya cewa kamar ƙwallo, ko kuma a ce kamar balan-balan, idan aka hura wannan balan-balan ɗin yanda yake yi, to wannan abun zai zo ranar alkiyama. Fayadfa'u fi zaharil mu'mini. To wannan abu ɗin kuma zai zo sai ya manne a bayan mumini, zai zo kenan ya liƙe a bayan mumini. Shi wannan abin da muka yi magana akan shi kaman ƙwallo yake ko kuma kaman balan-balan za a iya cewa, to zai zo ya liƙe a bayan mumini ne wannan abu ɗin. Fayadkhiluhu aljannata fayuqalu hadha albirru. To za su shiga aljanna, za a shigar da su aljanna kenan tare da wannan abin da ya manne masu ɗin.
To sai a ce wannan abin da ya manne mashi ɗin wanda suka shiga ta aljanna ɗin nan tare, to wannan shine biyayya. To wannan shine biyayya. To kun ga kenan lallai biyayya da iyaye ba ƙaramin abu ba ne ba. Kenan ba ma a nan guraren ba kawai za a iya ganin yanayin yadda mutum yake biyayya ga iyaye. Ba wai a nan ne kawai ba, a Allah ta'ala akwai wani sakamako wanda yake ma shi wannan bawan Allah mumini wanda yake biyayya ga iyayen shi. Tunda kun gani kenan wannan biyayya din ita ce za ta bi mutum. A lokacin da ta bi shi kuma a ranar alkiyama din za ta manna a jikin shi ne, a bayan shi za ta mannu. Sannan kuma tare za su shiga aljanna. A lokacin da suka shiga aljanna ɗin nan kuma sannan za a ce mishi to wannan abun shine wannan kyautatawa din, wannan biyayya din. To kun ga kenan lallai ya kamata a ce mu duba mu gani irin wannan girman wannan biyayya din ta iyaye. Shin ko a ce wannan su kaɗai waɗannan ruwayoyi ɗin da muka ɗau satuka muna kawowa, shi kaɗai waɗannan ruwayoyi ɗin kaɗai sun isa mu gane cewa to lallai kyautata ma iyaye a babban abu ne, kyautata ma iyaye wajibi ne, kyautata ma iyaye yana da muhimmanci. Lallai wannan abun ya kamata a ce mu sa hankali sosai akan wannan abun. Duk wanda ya sa hankalin shi sosai ya gani, to lallai zai iya ganin cewa lallai abin da duk waɗannan ruwayoyi ɗin suke mana magana akan shi shine waɗannan abubuwa ɗin. To wannan kenan a cikin wannan ruwaya ɗin. To sai ruwaya ta gaba. Ita kuma wannan ruwaya ɗin an samo ta ne daga Abi Abdullah. Shi ma dai daga Abi Abdullah ɗin ne kenan Imam Sadiq alaihi salam aka samo ita wannan ruwaya ɗin. Inda ita wannan ruwaya ɗin take cewa ayyul a'malil afdalu, shin wani aiki ne wanda ya fi kyau, ko kuma a ce wani aiki ne wanda ya fi muhimmanci? Ake tambayar Imam Sadiq alaihi salam kenan a nan guraren. Wani mutum ne yake tambayar shi akan cewa shin wani aiki ne ya fi muhimmanci? Ƙwala, sai Imam ɗin ya ci gaba da cewa as-salatu liwaqtiha, yin sallah a lokacinta, wa birrul walidaini, da kuma kyautata ma iyaye, wal jihadu fi sabilillahi azza wa jalla, da kuma yin jihadi saboda Allah ta'ala. To a nan guraren kun ga a nan ma an gwama kyautata ma iyaye, sallah da kuma jihadi saboda Allah ta'ala. To kun ga kenan a nan guraren lallai shi ma a nan guraren za mu iya samun natija akan cewa kyautata ma iyaye ba ƙaramin abu ba ne ba. Tunda har Allah ta har aka ɗauko sallah aka ce, da aka ce sallah sannan aka ce kyautata ma iyaye. Sannan kuma bayan an kawo kyautata ma iyaye aka ce jihadi saboda Allah ta'ala. To kun ga kenan lallai a nan guraren kyautata ma iyaye ba ƙaramin abu ba ne ba. Kyautata ma iyaye yana da muhimmanci. To lallai ya kamata a ce mu zo lallai mu zo mu sa hankali, mu zo mu kasance muna kyautata ma iyayenmu. ‘Yan uwana, kada mu ce ai iyayenmu ba su kusa da mu, ko iyayenmu suna wani gari daban, mu kuma muna wani gari daban, ba tare muke da iyayenmu ba. Ta wani yanayi ne za mu kyautata musu? In an ce kyautata ma iyaye, kada ka ɗauka wai kyautata ma iyaye shine kawai ka riƙa zuwa wajen iyayenka kana kai masu gaisuwa. Kenan misali a ce kana tambaye wane irin yanayi suke, ya suka tashi, yanayin lafiyarsu. To lallai ba haka ba ne ba. Kada ka ce ai kai nesa kake, kai babu ruwanka. To lallai ba haka ba ne ba. Shi kyautata ma iyaye ko da a ce kana kusa ne ko kana nesa. Idan kana nesa ne, lallai baka iya zuwa inda suke a ce kullum misali, ko kuma duk bayan sati guda zai yi wahala a ce ka taka ka je ka tambayi lafiyar iyayenka, ka je ka gaishe da iyayenka. ‘Yan uwana, yanzu lokaci ne na waya. A cikin waya ya kamata a ce a kowane lokaci mu riƙa kirawo iyayenmu muna tambayar su yanayin halinsu, menene ke damunsu, ba su buƙatar wani abu. Lallai wannan haka ne ya kamata a ce mu riƙa yi tare da iyayenmu. Haka ne ya kamata a ce mu yi da iyayenmu. Kada ya kasance mun ce to ai tunda yanzu ba tare muke da iyayenmu ba, shikenan Sai mun ga dama sannan za mu riƙa kiran iyayenmu, sai mun ga dama sannan za mu riƙa tambayar su yanayin halin da suke ciki. To lallai ya kamata a ce idan muna yin haka, lallai ya kamata a ce mu canza. A kowane lokaci ya kasance, a kowane lokaci ya kamata a ce ya kasance muna tambayar iyayenmu yanayin yadda suke ciki. A kowane lokaci muna tambayar halinsu. Kamar yadda muka yi magana a baya, idan iyayenka suna cikin damuwa, kai ma ya kamata a ce ka kasance a cikin damuwa. In iyayenka suna cikin farin ciki, ka taya su wannan farin ciki ɗin da suke a ciki, mu taya su. Idan ma zai yiwu, mu ƙara musu wannan farin ciki ɗin. Ta yaya? Mu yi masu wani abu wanda wannan abun zai sa su cikin farin ciki, zai ƙara musu wannan farin ciki ɗin da annashuwa. Kada ya kasance a lokacin da iyayenmu kuma suke cikin farin ciki, mu kuma mu zo mu sa su cikin baƙin ciki. Lallai kada ya kasance mu kasance cikin irin waɗannan mutane ɗin. A lokacin da kowane lokaci idan ya kasance kamar yadda muna yi magana akan cewa idan muna gari a nesa, hada akalla ko da a ce a wata sau ɗaya ne, mu zo mu tambayi lahiyar iyayenmu, mu zo mu duba iyayenmu, mu tambayi halin yanayin yadda suke ciki. Ta wannan ne za mu iya samun rahama Allah ta'ala. Ta wannan girmama iyaye ɗin da kyautata ma iyaye ɗin nan ne za mu samu rahama Ubangiji. To wannan kenan a cikin wannan ruwaya ɗin inda take magana. Tunda an kawo sallah, an ce ka kasance kana sallah akan lokaci, sannan aka yi magana akan kyautata ma iyaye, sannan aka ce kuma aka zo aka ce mutum ya yi jihadi saboda Allah ta'ala. To sai mu je a ruwaya ta gaba, inda ita wannan ruwaya ɗin wani mutumi ne shi ma nan yake tambaya akan shi, yake tambayar wannan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To bari mu ji ita wannan ruwaya ɗin me take cewa. Ana Abil Hasani Musa alaihi salam, sai yake cewa qala, sai ya ce sa'ala rajulun Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wani mutum ne ya zo yana tambayar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma haqqul walid wa ma haqqul walidi alal waladihi ala waladihi, menene haƙƙin da ya hau kan, menene haƙƙin ɗan ɗa akan uban shi, a menene haƙƙin uba akan ɗan ɗan shi? Saboda kamar yadda muka yi magana akan a baya akan cewa iyaye suna da haƙƙi akan iyaye, sannan kuma su ma iyaye suna da haƙƙi akan iyaye. To shi wannan yake tambaya akan cewa menene haƙƙin iyaye uba akan ɗan ɗan shi, yake tambaya annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala, sai ya ce la yusammihi bi ismihi, kada ya kirawo shi da sunan shi, kada ya riƙa kiran sunan baban shi kenan, kada ya kirawo shi baban nashi idan ya tashi kiran shi, to kada ya kirawo shi da sunan shi. Lallai wannan in muka duba za mu ga babban abu ne, saboda dama in muka duba za mu ga lallai wannan ba tarbiyya bace ba. Mahaifi wanda ya haife mu, mu riƙa kiran sunan shi kai tsaye ba tare da mun sakaya ba. To wannan haƙƙi ne shi ma, haƙƙi ne akan ɗan ɗa, akan cewa kada ya riƙa kiran sunan baban shi da sunan shi, sunan da aka sama baban shi ya zo ya riƙa kiran shi. To sai ruwaya ɗin ta ci gaba da cewa wala yamshi bayna yadayhi, kada ya tafi a gabansa. Kina a nan guraren kamar yadda muka yi magana a baya akan cewa kada ya tafiya a gaban shi. Kenan a nan guraren ana so ana magana akan cewa idan suna tafiya to ya kasance baban shi shine a gaba, kamar yadda muka yi bayani a baya, shi kuma yana ɗan ɗa yana a baya. Saboda wannan shine girmamawa. Amma idan ya kasance babanka kai kana gaba, babanka ke biye da kai, to wannan ba girmamawa bace ba. To ya kasance lokacin da ake tafiya babanka ne a gaba, sannan kai kuma kana bayan babanka. Wala yajlisu qablahu, kada ka zauna kafin babanka ya zauna. Kada ya kasance ko da a ce guri muka je, ya kasance mun zauna mun riga baban mu zama.
Kai abin da ma ya fi, bilhassal ma abin da ya fi a lokacin da ko da a ce mahaifinmu ya je ya iske mu a guri mu muna zaune. To a lokacin da ya shigo sai mu tashi tsaye. Sai baban namu ɗin nan ya zauna sannan mu ma mu zauna. Kada ka ce to ai shi ne ya riga shi ya zo ya tadda ni a zaune. To tunda ya zo ya tadda ni a zaune ai babu buƙata kenan, kawai abin da ya fi baban shi ma kun ga kenan zai iya zama. To lallai kada ya kasance haka. Ya kasance ko da a ce muna a zaune ne, idan iyayenmu suka shigo, idan mahaifinmu ya shigo, to mu miƙe tsaye. Mu miƙe tsaye. Idan ya kasance ma misali a ce kujera ƙwara ɗaya ce a wuraren, to mu ɗauki wannan kujerar mu bashi ya zauna. Mu kuma mu dawo ƙasa mu zauna. Kada ya kasance mu muna a sama amma mahaifanmu suna ƙasa. Wannan ba tarbiyya ba ce ba, wannan ba ɗabi'a ba ce ta mumini. To kada ya kasance haka, kada ya kasance a lokacin muna zuwa guri mu zauna ba tare da baban iyayenmu sun zauna ba, ba tare da mahaifinmu ya riga ya zauna ba. A'a, mu bari sai mahaifinmu ya zauna sannan mu ma mu bi bayan shi sai mu je mu zauna. Wannan ita ce ɗabi'a wadda take ta mumini kenan. To kada mu kasance muna irin wannan aiki ɗin. To sai ruwaya ɗin ta ci gaba da cewa wala yastasibbu lahu. Kada ya janyo mashi zagi. Menene ake so a gwada mana a nan guraren? Kada mutum ya janyo ma mahaifin shi zagi a nan guraren. Kenan mutumin da yake zuwa yana tonon faɗa. Lokacin da iyayenmu suka haife mu, suka ba mu tarbiyya, to ya kamata a ce mu yi amfani da wannan tarbiyya ɗin. Za mu ga iyayenmu lallai sun yi amfani, sun yi ƙoƙari sosai wajen ba mu tarbiyya. To sai dai lallai akwai jarabawa wadda Allah Ta'ala yake jarabta bawan shi da ita. Wadda za mu gani iyaye sun yi bakin ƙoƙarinsu na su ba yaron shi tarbiyya. Amma saboda wata jarabawa ce wadda Allah Ta'ala yake son ya jarabci wannan bawa ɗin ya ga shin zai iya cinye wannan jarabawa ko ba zai iya cinyewa ba. To sai ya kasance a cikin gida an hidda zakka kenan za a iya cewa a nan guraren. An samu yaro. Wannan yaron baya da wani aiki sai ɗauko rigima. To lallai kada ya kasance mu kasance mu je mu jawo ma iyayenmu zagi. Mu je mu ne tonon faɗa. Duk wanda muka gani a waje mu buge shi mu rugo a cikin gida. Kun ga kenan ko da a ce mun yi duka a lokacin mun bugi wani, baya da ƙarfin da zai rama. Me zai fara yi farko? Iyayenmu zai fara zagi. Zagi sosai zai ma iyayenmu. Wa ya jawo mashi wannan zagin? Mu ƴaƴaye. Mu muka jawo ma waɗannan mahaifa ɗin wannan zagi ɗin. Saboda da a ce ba mu je muka yi wannan tsokanan faɗa ɗin ba, ba za a zagi iyayenmu ba. Ta wannan ɓangaren kenan na tsokanan faɗa. Idan muka je ɓangare na kamar a ce yaro wanda yake sata, kada mu kasance mu je mu ɗauko abin da ba namu ba. Mutum yana aje abu mu je mu ɗauka. Idan aka duba ba a ga wannan abun ba, farko mai abun abin da zai fara yi, tsinuwa zai fara yi, zai fara zagi. Wannan abun wa muka jawo mawa? Iyayenmu muka jawo mawa, saboda kan iyayenmu ne zai ƙare. Muƙaddara a ce ma misali a ce an gane cewa lallai kai ne kai wannan abu ɗin. Farko wajen wa za a fara zuwa? Wajen iyayenka za a fara zuwa. A zo wajen iyayenka ana tuhumar su akan cewa ɗan ɗansu ya yi abu kaza. Babu yanda za su yi su kuma a wannan lokacin ɗin, saboda kai ɗan ɗansu ne. Kowane irin aiki kake aikatawa ɗan ɗansu ne kai. Ba za su buɗe baki su ce ai su ba ɗan ɗansu ba ne ba. Ɗan ɗansu ne. To kaga kenan kai ka jawo ma iyayenka wannan abu, mu muka jawo ma iyayenmu wannan abu ɗin. Da a ce ba mu fita ba muka je muka yi irin waɗannan aikace-aikace ɗin, babu yanda za a yi mu je wannan a zagi iyayenmu. To kun ga kenan sai mun yi wani abu ne sannan za a zo a zagi iyayenmu. To lallai kada ya kasance mu riƙa jawo ma iyayenmu zagi. Mu fita muna jawo masa magana, a zo ana zagin su. Wasu ma za mu gani a lokacin da aka zo iyaye ne za a kama a duka ko a kai iyaye gidan yari, a kai su kotu. Duk wa ya jawo wannan abun? Ɗan ɗa shi ne ya jawo wannan abun. Saboda inda a ce ɗan ɗa bai je ya aikata ba, babu yanda za a yi iyaye su faɗa cikin wannan yanayi ɗin. To kun ga kenan lallai ya kamata a ce kada ya kasance mu kasance masu haka. Kada ya kasance mu kasance masu jawo ma iyayenmu zagi. Idan ba mu yi masa addu'a ba, idan ba mu yi masa abin alkhairi ba, to bai kamata a ce mu je mu ɗauko magana kuma ita wannan magana wadda za ta zo ana Allah wadai.
Da mu ba, saboda wannan abun akan iyaye ne suke komawa, yake komawa. Me yasa a lokacin da aka ga yaro, yaro mutumin kirki ne, za mu ji ana cewa ai iyayen shi su ne suka ba shi tarbiyya ta gari, ana yabon iyayen shi. Amma menene yasa a lokacin da ɗan ɗa ya kasance baya da tarbiyya, za ka ji da an ga yaro a ce ai ɗan ɗan wane ne, ana Allah wadai, ana zagin iyaye. Me yasa wannan? Saboda kai ne ka fita ka jawo musu wannan aiki ɗin. Da baka hita ba, bayan da za a yi ka jawo ma iyayenka zagi. Ka fita ne ka je ka yi wani aiki wanda ya kasance wannan aikin ba daidai ba ne ba, shi yasa ka jawo ma iyayenka wannan zagi ɗin. To lallai kada mu kasance masu irin wannan abu ɗin. To wannan kenan a ita wannan ruwaya ɗin. To sai a ruwaya ta gaba. Ita kuma wannan ruwaya ɗin ana magana akan cewa wani, kamar za a iya cewa wani mutumi ne wanda ya ruwaito ita wannan ruwaya ɗin. So kuma a lokacin da yake ruwaito wannan ruwaya ɗin, yana a gurin ne a lokacin da abubuwa ɗin suka faru. To shi ne sai yake magana akan abubuwa ɗin. To sai mu je a ruwaya ta gaba, inda ita wannan ruwaya ɗin take mana magana akan cewa wani mutumi ne ya ruwaito ita wannan ruwaya ɗin, wanda a lokacin da waɗannan abubuwa ɗin suka faru, shi wannan mutumi ɗin yana a wurare ɗin. Ya ce ana Abi Abdullahi alaihi salam, daga Imamu Sadiq alaihi salam, ƙala sai ya ce, ƙala sai shi wannan mutumi ɗin yake cewa wa ana indahu, a lokacin ina wannan guri ɗin kenan, yana a guraren lokacin da abin ke faruwa, da Abdulwahid al-Ansari. Ana shi Imam ɗin yana magana ne da shi wannan Abdulwahid ɗin al-Ansari ɗin fi birril walidaini fi qaulillahi azza wa jalla wa bil walidaini ihsana. A lokacin yana guraren lokacin da Imam Sadiq alaihi salam yake suna magana ne da shi wannan Abdulwahid al-Ansari akan biyayya ga iyaye, kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani mai girma, wanda ita wannan aya ɗin dama tun kamar in ce tun farkon jalasar da muka fara na ita shi wannan kyautata ma iyaye ɗin, wanda yake mana wannan mun kawo ita wannan ruwaya ɗin, ai wannan aya ɗin wadda take magana akan kyautata ma iyaye, take inda take cewa ku kyautata ma iyayenku kuma ku kyautata ma iyayenku. Fazananna anha, sai muka yi zaton cewa al'ayatul lati fi bani Isra'ila, ya ce sai muka yi zaton cewa ita wannan aya ɗin tana magana ne kawai, ko mu ce ta keɓance kawai, tana magana ne akan bani Isra'ila. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ubangiji ya hukunta, ko kuma mu ce Ubangiji ya zartar da cewa kada mu bauta mu kowa sai shi Allah Ta'ala, kuma sannan mu kyautata ma iyayenmu. Na san ita ma wannan aya ɗin mun kawo ta tun a farkon zamanmu da muka fara akan cewa har muka yi magana akan cewa to kun ga kenan a nan guraren mai saboda muhimmancin kyautata ma iyaye sai Allah Ta'ala ya gwama kanshi da kuma kyautata ma iyaye. To wannan kenan. To shi wannan mutum ɗin yake magana akan cewa to yana sun yi tunani akan cewa ita wannan tana magana ne akan kawai bani Isra'il take magana akan su. Falamma kana ba'adu sa'altuhu faqala, bayan haka sai na tambaye shi sai yake cewa hiyallati fi Luqmana, ita wannan tana magana ne akan Luqman. Wa wasaina li'insana biwalidayhi ihsana, ya ce Allah Ta'ala ya yi wasiya ga mutane akan cewa ku kyautata ma iyayenku. Na san ita ma wannan mun kawo ta a zamanmu da ya wuce. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Sai yake cewa idan suka yi jayayya da kai akan kai shirka da Allah Ta'ala, to idan har ya kasance baka da ilimi akan abun, to kada Ka yi biyayya ga su. Kada ka yi biyayya ga su iyayen kenan a nan guraren. Faƙala, sai ya ce, inna dalika a'azamu an yi amura bi salatihima wa haqqihima ala kulli halin. Ya ce wannan abun shine ya fi akan aiki na kyautatawa da kuma sauke haƙƙi gaba ɗayan haƙoƙa kenan ake magana a nan guraren na su kansu iyaye ɗin, akan kyautata ma su waɗannan iyaye ɗin. To nan guraren menene ake so a yi mana magana akan shi? Ana so a gaya mana shine cewa a lokacin da iyayenmu suka yi mana magana, suka jawo mu, misali a ce su yi mana magana akan cewa mu zo mu yi shirka kenan, mu zo ko mu saba ma Allah ta'ala akan wannan abu ɗin, to kada mu bi iyayenmu a wannan lokaci ɗin. Wannan ba zai kasance ba za mu yi biyayya ga iyaye ɗin ba kenan a nan guraren, saboda saɓon Allah ta'ala ne za a yi. To ba za mu yi biyayya ga waɗannan iyaye ɗin ba. Rashin wannan biyayya ɗin kuma shine ya fi a wannan lokaci ɗin. Cewa kuma duk da haka ba wai an yi magana akan cewa kada mu kyautata masu ba, a'a, kowane da gurin shi, kowane abu da gurin shi. Nan guraren ana magana akan cewa shirkar da suka zo su jawo ka akan cewa ka zo ka saba ma Allah ta'ala ne, a nan guraren ba za ka biyayya ga iyaye ba. Amma ka bi iyayenka ta hikima, ba wai kuma a lokaci guda ka zo ka tsaye ni ba zan bi ku ba, irin waɗannan maganganu ɗin, maganganun da ya kasance ba ladabi a ciki kuma babu tarbiyya a ciki. A'a, a hankali ya kamata a ce mu bi iyayenmu, mu gwada musu akan cewa lallai wannan aikin ba za mu aikata shi ba saboda saɓon Allah ta'ala ne, wannan aikin saɓon Allah ta'ala ne za a yi. Sannan kuma mu gwada masa kada wai kuma mu ce to tunda yanzu gashi sun riga sun jawo mu akan cewa mu zo mu saba ma Allah ta'ala, sun jawo mu akan cewa mu zo mu ta kyauta, mu kasance ba mu biyayya ga Allah ta'ala, ko kuma mu zo mu saba ma Allah ta'ala, mu ce to ba za mu yi ma iyayen mu biyayya ba. To lallai ba haka ba ne ba. To ƴan uwana, ba dai mu gama ba, saboda ya kamata a ce mu yi bayani wanda ya kasance mutane sun gane akan cewa shin a nan guraren mai ruwaya din take so ta gaya mana. Duk da dai ba mu gama kawo dama ita wannan ruwaya din ba, amma sakamakon lokaci ya halin shi, a nan nake ce maku bisalam.